Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Har yanzu dai gashi na sake dawo maku da wani sabon littafi mai suna Cin Amana, wanda rikakken marubuciyar nan tamu mai suna Binta Garba Sale Daudawa ta rubuta mana shi. Har wa yau masu sauraro, kada ku shagala da ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da muka ɗora. Ni Mama Hanifa nake ce maku ku sha sauraro lafiya. Cin Amana kashi na ɗaya. Tafiya suke cikin wani irin gudu na fita hankali wanda kai a lokacin idan ka gansu sai kai tunanin sama za su tashi. Hakan da ke zaune, Hanan da ke zaune mazaunin mai zaman banza, kallo ɗaya za ka yi wa fuskar ta kasan zuciyarta cike take da tsananin tsoro da fargaba. Ganin ba zai sassauta gudun ba, don tun tasowarsu take mashi ƙorafin akai ya sa ta raba jikinta ta ɗora akan saman kafaɗar shi da kiran sunan shi cikin sanyin murya ta ce, "Kabir, dan Allah ka daina gudun nan, kaga ga ruwan sama ana yi, ya kamata ka sassauta, kuma gida muka nufa, saurin me kake yi?" Kabir ya yi wani murmushi, ya sa hannun shi ɗaya ya ƙara jawo ta a jikinsa, ya ci gaba da driving da hannu ɗaya yana cewa, "Haba my sweetheart, ki kwantar da hankalinki, 'yar tafiyar da muka yi ba wata bace, amma duk kin bi kin damu kanki. Please ki bar ni kawai, domin so nake nan da 9 na dare in ga mun isa, don akwai wani appointment da ke gare ni 9:15." Ba don ranta ya so ba, Hanan ta haƙura ta zuba wa sarautar Allah ido, saboda dama ba tun yau ba wannan ɗabi'ar ta Kabir tana damunta. Security light da ta fara hange daga nesa ya sa ta fahimci sun tunkari Katsina. Ɗan ajiyar zuciya ta yi kaɗan wanda ya sa Kabir ya ɗan juyo ya kalle ta yana yi mata dariya ya ce, "Wallahi ke dai matsoraciya ce." Lafewa ta ƙara yi a gefen kafaɗar shi tana murmushi ƙasa-ƙasa, ta yi magana cikin jin ɗan nauyin shi da kunya. Shi kaɗai ya ji abin da ta faɗa, don haka wata irin dariya ya yi har yana ɗan bugun sitiyari. A daidai lokacin suka iso round ɗin ƙofar Guga, cikin wani irin salo ya sha round ɗin ya nufi titin da zai kai ka Medical Center. Ruwa sosai ake yi tare da walƙiya mai tsananin haske. Shi kan shi Kabir yana mamakin irin ruwan da ake yi a ranar kamar da bakin ƙwarya. Kuma duk da ganin haka bai sa ya ji yana son rage gudun da yake yi ba. Da ƙarfi ya ji ya bugi wani abu, kuma sannan ya ji ya bi ta kansa. Daga shi har Hanan sai da suka tsorata saboda yadda motar su ta yi wani irin tangal-tangal, don ji suka yi kamar za su kife. Da sauri cikin dubara tare da kai da kiran sunan Allah da Hanan take yi suka samu motar da ƙyar ta tsaya. Cikin tashin hankali Hanan ta kalle shi, shi ma kallon ta yi, amma tsaf ya ɓoye firgicin da ke zuciyar shi, ya ce, "Babu wani abu, bari mu tafi kawai." Hanan ta girgiza kanta tare da kamo hannun shi ta riƙe ta ce, "Yaya Kabir, bai kamata mu tafi ba, saboda ina ganin ko wata dabba muka taka, please mu je mu gani." Tana faɗar haka ta fara kishiniyar buɗe ƙofar da ke setinta tana ƙoƙarin fita. Wuf Kabir yayi ya janyo hannunta ya ce, "Ki bari ni zan je, domin kina fita za ki jiƙe." Yana gama faɗar haka ya juya seat ɗin baya ya ɗauko umbrella da ke soke, sannan ya juyo zai fita. Ganin jikin Hanan yayi yana karkarwa ya tsaya ya dube ta gami da jawo hannunta duka biyun ya ce, "Please ki kwantar da hankalinki. Na faɗa miki babu abin da muka taka, kuma sannan idan na fita ban ce ki fito ba har sai na dawo." Daga kanta kawai ta yi, amma ita kanta ta san ba wai don ta samu nutsuwa ba ne. Wuf ya buɗe motar ya fita, da sauri ya buɗe tare da torchlight ɗin da ya ɗauka ya koma baya wajen da suka baro. Jinin da ya gani ya sa gaban shi ya faɗi, da sauri ya ida isa wajen, cikin tashin hankali ya ƙara buɗe idon shi saboda abin da ya gani. Wata matashiyar mace ya gani cikin jini tana nishi sama-sama, durƙusawa ya gabanta yana salati cikin tashin hankali, ya kama hannunta ya ɗan girgiza ta. San matashiyar nan bata san abin da yake yi ba, don banda numfashinta da take ƙoƙarin kakarin yi yadda ka san mutuwa za ta yi. Miƙewa ya yi tsaye yana kallon ta tare da saka abubuwa da dama a cikin ransa. Shirin da Hanan ta ji ya sa ta matsa hon ɗin motar da ƙarfi.
Firgigi Kabir ya dawo daga tunanin da ya faɗa, ya zabura ya kama gangar jikin matar, ya janye ta daga bisa titin zuwa cikin ciyayin da ke gefen titin cikin wani sako. Wuf ya fito yana ‘yan waige-waige don kada wani ya gan shi, kai tsaye ya nufi motar su ya buɗe ya shiga. Hanan da ke zaman jiran shi ta kalle shi cikin damuwa ta ce, "Ya Kabir, me muka taka?" Kabir ya share wata zufa da ta cika mashi fuska tare da ƙoƙarin tayar da mota yana cewa, "Babu komai, ba mu taka komai ba." Wani sanyi Hanan ta ji ya ratsa zuciyarta, ta faɗa a hankali, "Alhamdulillahi," tare da daɗa dafe ƙirjinta. Shi kuwa Kabir ƙoƙari kawai yake samu motar ta tashi, don haka yana samu ta tashi ya ɗauki hanya da sauri zai ci gaba da sana'ar tasa, wato ta tsula gudu. Hanan sanyo shi gaba tai da surutu don dole shi ya tafi a hankali har suka samu suka isa unguwar da za su. Sokoto Rima wata unguwa ce da ke cikin garin Katsina daidai gwargwado. Unguwar tana ɗauke da 'yan boko kuma masu rufin asiri. Don haka nan kai tsaye ba za ka kira unguwar masu kuɗi ba ko talakawa. Waiwaye. Hanan da Kabir maƙotan juna ne a cikin gidajen gwamnatin da ke cikin Sokoto Rima. Katanga ɗaya ta raba tsakaninsu. Iyayen su Hanan irin mutanen da maƙoci ke zama ɗan uwanka ne na jini. Mahaifiyar Hanan ta jima da rasuwa tun tana 'yar shekara 5. Daga bisani mahaifinta Malam Abdulaziz ya sake auro wata matar don yana son Hanan ta samu kulawa irin ta uwa. Daga farko kamar da abin arziki saboda yadda Dije ta rinka kula da Hanan tamkar 'yar cikinta, amma kuma wani abin mamaki shine yadda idan ka kalli Hanan zaka iya cewa tana cikin halin rayuwa. Yanayin yadda Malam Abdulaziz yake ganin ta ne babu kuzari, sannan bata da wata walwala, sai ya saka ido. Allah ran nan yana wajen aiki sai ciwon ciki ya taso mashi na ulcer. Dama ya san yana da ita, don haka bai wata wata ba ya nufi asibiti. Bayan likita ya dudduba shi sosai ya rubuta mashi magunguna, sai ya ɗauki excuse daga wajen aiki ya nufi gida. Abin da ya tarar ne ya ƙara ɗaga mashi hankali, wai Hanan ɗin shi ce kwance a cikin rana tana bacci a bisa wata sosasshiyar tabarma sai haɗa zufa take. Kai da ka ganta yadda take baccin ka san na dole ne. Wasu zafafan hawaye suka tattaru mashi a cikin idanuwan shi na tsananin tausayin ɗiyar tashi tilo ƙwara ɗaya, saboda bai da kowa sai ita a cikin rayuwar shi, iyakar rayuwar shi. Hannu ya sa ya sungume ta kai tsaye ɗakin shi ya kai ta, ya kwantar da ita a kan gadon shi, sannan ya sakar mata fanka lamba 1. Jin iska ta ratsa ta ya sa ta yi ajiyar zuciya tare da yin miƙa ta ci gaba da barcinta. Tashi ya fita tsakar gidan ya yi tsaye, amma dai shiru har zuwa lokacin bai ji wani motsi ba. Hakan ya bashi tabbacin lallai gidan babu kowa a cikin shi. Amma don ya ƙara tantancewa ya sa ya nufi ɗakin Dije ya tura ƙofar. Ganin ta ya kwance ta yi ɗaiɗai, iskar fanka tana ta kaɗa ta, sannan da ka kalle ta ka san baccin da take mai nauyi ne sosai. Wani irin baƙin ciki ne ya ji ya kama shi har cikin ƙahon zuciyar shi. Tsakar gida ya koma ya yi tarai-tarai yana neman abin da zai huce takaici da shi ya rasa. Abubuwa da dama zuciyar shi ta ayyano mashi yau, idan da shi mugu ne sai ya nakasa Dije kamin ya kore ta daga gidan. Jarkokin da suka daka layi jikin bango cikin tsantsagwaron rana ya kalla. Da sauri ya nufe su tare da cicciɓar ɗaya ya nufi ɗakin Dijen. Yana zuwa bai saurara ba ya ɗaga ta ya shiga kwarara mata ita a bisa kanta. Babu wani salati Dije ta farka cikin kwarara ihu da danƙara ashariya. Wani ɗan kaza-kazan tsittai ganin wanda yake aikata wanda yake a kanta. Ta tashi da sauri tana kama zaninta da ya kwance tana, "Malam, da yaushe ka shigo ka dawo ne?" In ban da kallon banzan da ya bi ta da shi tare da jefar da jarkar da ke hannun shi a kanta, babu abin da ya yi. Cikin fushi ya juya ya nufi ɗakin shi. Dije ta yi zuru-zuru gashi ta yi sharkaf da ruwa ta kuma rasa inda za ta nufa. Hakan ta yi ƙarfin hali ta fita ta bi shi ɗakin shi. Ganin Hanan kwance a ɗakin ya sa ta ƙara muzanta, ta yi maza ta durƙusa tana ƙwalƙwalo wasu hawayen na Malam Abdulaziz da Malam Abdulaziz ya rasa ko na menene. Shi ko cikin takaici da baƙin ciki ya dakatar da ita da hannun shi ya ce, "Babu abin da zaki faɗa mani, munafukar banza. Ai ni na gani da idanuna, ba labari aka bani ba." Ji yayi kamar jiri zai ɗauke shi, yayi maza ya zauna a bakin gadon shi. Yana kallon ta yana girgiza kansa ya ci gaba da cewa, Wallahi Dije, kin cuci kanki, ki rasa wanda zaki zalunta sai Hanan. Me taimaki? Lallai yau yau ɗin nan ba gobe ba za ki tattara tsummokaranki ki bar mani gidana. Kuma duk abin da kika sani mallaki na ne, ki bar min kayana, matsiyaciya kawai. Kash, laifin daɗi laifin daɗi ƙarewa. Wannan ita ce shigowarta ta uku, amma abin da ya bata mamaki wai har yanzu Hanan barci take yi. Tun shigowarta ta farko ta so ta tashe ta, sai ta tuna jan kunnen da mahaifinta ya yi mata cewan muddin ta iske bata tashi daga barcinta ba, to kada ta sake ta tashe ta. Ɗan tsaki ta saki silently ta juya da niyyar ko ta koma. Hanan ce ta ji ta kira sunanta, "Fa'iza, me kuma za ki tafi?" Tana magana tare da yin miƙa tana ƙoƙarin tashi zaune. Duk da Fa'iza ta ji daɗin ganin ta ta tashi, amma sai ta fashi ta ɗan zumburi baki ta ce, "Wai dan Allah wannan wani irin bacci ne kike yi?" Hanan ta miƙe tsaye ta nufi pure water da ke jingine gefe a cikin ledar shi. Ta ɗauki ɗaya ta fasa tana kuskure bakinta ta fita waje don ta zubar. Ta fita waje don ta zubar. Kusan haɗiye ruwan ta yi saboda yadda ta ga gaba ɗaya garin ya ɗan fara duhu. Wuf ta watsar da ruwan cikin sanyi, cikin sauri ta juyo ta kalli Fa'iza a ruɗe ta ce, "Ba dai har yayan ya dawo ba?" Fa'iza ta harare ta ta ce, "Tun ma yaushe, ba ke ce kin kwanta kina wani irin bacci kamar wadda ta mutu ba?" Hanan cikin ɗan yanayin jin haushi ta nufi akwatin kayanta za ta fiddo wadda za ta sa, tana cewa, Da na kwanta bacci ba sai ki tayar da ni ba, ko wani ya riƙe maki hannu?" Fa'iza ta samu gefen gadon Hanan ta zauna ta ce, "Lallai ya za a in tayar da ke? Kin san babanmu har ce mani yayi muddin na tashe ki sai ya dake ni. Wai ai yana kallon irin wahalar da kika sha yau." Hanan na jin haka ta ƙyalƙyace da dariyar tsokana ta ce, "Hu, ki ce yau ashe da wata ta sha duka kenan." Fa'iza bata ce mata komai ba, amma sai ta sumburi baki wai ita ta ji haushi. English wears ta saka, riga da siket dogo ya ɗan bi jikinta, sannan ta ɗora after dress ɗinta tare da riƙo niƙaf ɗinta ga hannu ta ce wa Fa'iza, "Mu je, idan na je can na yi sallar la'asar ɗin." Fa'iza ta ɗan yi jim kamar ba za ta bi bayanta ba har Hanan ta fahimci hakan. Ta juyo ta kalle ta ta ce, "Menene kuma kika tsaya?" Fa'iza ta kalli niƙaf ɗin da ke hannun Hanan ta ce, "Me kuma zaki da wannan abin?" Hanan ta kalli niƙaf ɗin sannan ta mayar da dubanta ga Fa'iza tana dariya ta ce, "Ho, dan Allah ki zo mu je, idan har da sabo ai ya isa a ce har kin saba gani na da shi. Kuma sarai kina sani wannan niƙaf ɗin umarni ne na Abba na tunda wani lokacin kuma ko a gaban ki ma ai ya faɗi ya fi a ƙirga." Fa'iza ta tashi ta bi bayan Hanan, amma tana ta ɗan ƙunƙuninta wanda ba kowa ne zai ji abin da take cewa ba. Fita suka yi gaba ɗaya, Hanan ta jawo ƙofar gidan ta ɗan sa shi saboda dama idan abbanta yana kusa da gida ba ta rufewa. Rufe fuskarta ta yi da niƙaf ɗin, ta kama hannun Fa'iza da har yanzu bata saki fuskarta ba suka nufi cikin gidan su Kabir. A tsakar gida Hanan ta tarar da ɗan shimfiɗar babbar tabarmar da mahaifinta da na su Kabir suna zaune. Kabir ɗin yana zaune a gefen su, ita kuma Ummi tana can gefe bisa kujera 'yar tsugunni. Kai tsaye Fa'iza ta nufi inda yayanta yake a zaune ta zauna, ita kuma Hanan wajen Ummi ta nufa. Ta jawo ta kujerar ta zauna tana cewa cikin fara'arta, "Ummi, sannu da gida." Ummi ɗin Fa'iza ta dafa kafaɗar Hanan tana murmushi ta ce, "Kin sha barcin gajiya Hanan, in ce ba dai tayar da ke ta yi ba ko?" Hanan ta yi dariya tana kallon Fa'iza ta ce, "Ni na tashi da kaina Ummi." Mahaifin Fa'iza ya ɗan kaɗa kanshi shi ma cikin sakin fuska ya ce, "Oh, ai na sa tayar da ke ta yi. Da yau duk wata tsarabarta da take ta yi wa rawar kai da ke duk zan ba ita." Hanan ta tuntsire da dariya saboda yadda ta ga Fa'iza ta fara cika ta yi tatul saboda abin da ta ji mahaifin ya faɗa. Abban Hanan shi ma yana dariya ya ce, "Ki rabu da su, kin ji Fa'iza, ni ba sai in je da ke kasuwa in siyo maki wasu ba." Wannan maganar da mahaifin Hanan ya yi duk ita ta wanke zuciyar Fa'iza har ta ƙyalƙyace da dariya ta ƙara miƙe ƙafarta. Hanan gaishe da mahaifinsu ta sannan ta mayar da ƙwayar idanunta a kan Kabir da tun da ta shigo ta fara magana ya gane muryarta. Abu ɗaya ya ɗaure mashi kai, wato niƙaf ɗin da ya ga ta sanya a fuskarta. To meye dalilin niƙaf har a cikin gida?
Taɓa hannun shi da ya ji Fa'iza ta yi ne ya yi ɗan firgigi ya kalle ta ya ce, "Hanan tana gaishe ka." Kabir ya kalli Hanan tare da Ummi da ke kusa da ita, sai ya ji kunya ta kama shi, ya ɗan rusuna da kanshi ya ce, "Lafiya ƙalau," amma can ƙasa da muryar shi. Fa'iza da ke riƙe da hannun yayan nata ta ce, "Yaya, to ka ga Hanan ɗita da nake ta baka labari, kuma tun da ka dawo ka hana ta sa wannan abin don Allah, saboda idan ina tafiya tare da ita sai mutane su ta kallon mu." Hanan ta dafa kanta tunda ta ji Fa'iza ta fara ƙorafin nata na niƙab, ta miƙe tsaye ta nufi wurin da suke ajiye jarkokin ruwansu ta zuzzuba a butoci. Ta miƙe ta nufi inda jarkokin ruwan suke ta zuzzuba a butoci guda huɗu. Guda biyu ta ɗauka ta nufi wurin da mahaifinta suke ta ajiye a gefensu. Sauran biyun ta ɗauka ta ajiye ɗayar wajen Ummi, sannan ta nufi inda Kabir yake da ɗayar. Tsugunnawa ta yi a hankali ta gefen shi ta ce, "Ga ruwan alwala." Gefen ta ya kalla can ƙasa da muryar shi ya ce, "Thanks, baby." Ko Fa'iza da ke kusa da shi ba za ta ce ga abin da ya faɗa ba saboda hankalinta ba a wajen su yake ba. Amma tsaf Hanan akan kunnenta ta ji abin da ya faɗa, wanda hakan ya sa ta jin daɗi. Miƙewa ya ce tana murmushi ta kamo hannun Fa'iza ta ce, "Tashi mu je mu yi sallah." Bayan an yi sallar magariba da isha'i sannan suka bi suka nufo gida. A yanda ya ga mahaifin shi da na Hanan tamkar wasu 'yan uwa, hira suke kamar ba sa son rabuwa. Abin ya rinƙa burge shi, kuma sai ya rinƙa tuno labarin da mahaifin shi yake ba shi game da mahaifin Hanan ɗin da irin taimakon da yake masu na abinci da wasu abubuwa. Hakanan shi ma sai ya ji yana son zamantakewar tasu. Sun iso ƙofar gida suka tsaya suna ida tattaunawa, shi kuma Kabir ya nufi cikin gidan. Ɗakin Ummi ya nufa, ya yi sallama tare da ɗan ɗaga labulen ɗakin ya ce, "Ummi, akwai ɗan wani abu da zan ci?" Yana tambaya amma idanuwan shi suna kan Hanan da ke zaune kan abin sallah. Mahaifiyar shi ta ce, "Ai abincinka yana nan ɗaki da su Hanan suka yi maka kafin ka dawo." Kabir ya ɗan yi tsaye kamar ba zai tafi ɗakin ba, can kuma kamar wanda aka ba wata shawara ya yi karaf ya ce, "Ina Fa'iza?" Fa'iza da ke can ciki ta ce, "Yaya, gani nan," tare da tasowa ta iske shi a bakin ƙofar. Kabir ya kalle ta ya yi dariya saboda Fa'iza har yanzu ɗabi'unta na yara ne, girman jikin ne kawai. "Ina fatan ke ma kin yi sallar." Fa'iza ta ce, "Eh, na yi yaya, har da ma shafa'i da wuturi." "Yawwa, to mu je ku amshi tsarabar ku ko ba kwa so?" Fa'iza ta yi wani ɗan tsalle tare da ‘yar ƙara ta ce, "Ye, wallahi ina so yaya." Da sauri ta kalli Hanan da ke sauraron su ta ce, "Hanan, tashi mu je mu karɓo." Dama Kabir tun da ya ji Fa'iza ta fara sawa sowa ya yi gaba, don haka ita ma Fa'izar da ta ga Hanan ba ta da niyyar tashi su tafi, ta bi bayan shi. Ganin Fa'iza ita kaɗai kawai sai Kabir ya ji bai ji daɗi ba, don haka ya kalli Fa'iza ya ce, "Ina Hanan ɗin?" Fa'iza ta samu wuri ta zauna tana cewa, "Ta ƙi biyo ni, amma ka san me yaya?" Kabir ya mayar da hankalinsa akan abin da Fa'iza za ta faɗa mashi saboda zuciyar shi ta bashi ko meye akan Hanan ne. Fa'iza ta lanƙwashe ƙafafuwanta ta ci gaba da cewa, "Kaga kamun ka dawo ko yaya Hanan sai murna take wai ta ƙagara ta ganka." Kabir ya murmushi saboda haka nan kawai ya ji abin da Fa'izar ta faɗa mashi ya yi mashi daɗi har a cikin ran shi. Amma kuma me yasa take farin cikin son ganin shi? Kuma me yasa da ta gan shi bata bayyanar da farin cikin nata ba? Wata zuciya ta ce mashi har da rashin sabo, tunda yau ne rana ta farko da suka fara ganin juna. Shi yana ma iya cewa bai ganta ba tunda ta saka wani baƙin abu a idanunta kamar matar aure. Fa'iza ya kalla da ta yi wa ‘yar jakar da ya dawo da ita tsoro tana jiran abin da zai bata. Murmushi ya yi ɗan kaɗa kanshi ya zuge zip ɗin jakar yana cewa, Hanan ko Abba ya mata miji ne shi yasa take saka wannan abin a fuskarta?" Fa'iza ta bushe da dariya ta ce, "Babu wani miji yaya, amma kuma shi Abba ya sa ta ta rinƙa amfani da shi." Kabir ya ɗan yi jim kamar mai wani tunani, numfasawa ya yi sannan ya ci gaba da fitar da kayan da ke cikin jakar. Wasu riguna ne guda biyu da ƙaton tafkeken gyale ya ɗauko da ya miƙa ma Fa'iza ya ce, "Amshi waɗannan ki kai ma Ummi." Da murna Fa'iza ta koma ciki har Kabir ya fahimci hakan. Da murnar Fa'iza ta koma ciki har Kabir ya fahimci hakan. Dariya ya ce, "Ga naki nan ke da Hanan, amma sai kin je kin taho da ita sannan zan baki taki."
A guje Fa'iza ta fita har da daka wani uban tsallenta, nan da nan ta ganta a bakin ƙofar ɗakin umman tata. Da sauri ta ida shiga tana cewa, "Ummi, gashi in ji yaya Kabir ya ce in kawo miki." Hanan ta zabura ta karɓi Fa'iza ta fara amsar. Hanan ta zabura ta tarbi Fa'iza ta fara amsar kayan tana bubbuɗawa. Ta nufi Ummi da su tana nuna farin cikinta tana cewa, "Iye Ummin ba, kin gani?" Ummi ta ɗan tashi zaune daga kishingiɗar da ta yi, cikin fara'arta ta amshi kayan a hannun Hanan tana ta rabka godiya tare da shi mashi albarka. Yan Fa'iza ta tsaya tana kallon su sai da ta ga sun gama murnar, sannan ta kalli Hanan ta ce, "To ki tashi mu je mu amso namu." Hanan ta ɗan daburce ta koma kan katifar da Fa'iza take kwana ta zauna tana cewa, "Ke me ya ci hannunki da ba za ki amso mana ba?" Fa'iza ta ɗan ɓata ranta tare da turo baki ta ce, "To ya ce ba zai bamu ba har sai kin zo kin amsa da kanki. Kuma wannan kek ɗin da kika yi mashi shi ma ya ce ki je ki kwashi abinki bai ci." Jin wannan mummunan saƙon na Kabir sai da umman su ta ji babu daɗi, ta zaburo ta saka wa Fa'iza tsawa saboda tana ganin ko da ya faɗa ai bai kamata ita ta zo ta maimaita ba. "Ke Fa'iza, ban san sakarcin banza, maza kira mani Kabir ɗin." Nan da nan Fa'iza ta tsure saboda ta san ƙarya ta rabka wai don ta hassala Hanan ta sa don ta hassala Hanan ta sa take ta ko ta sa take ko bata yi niyya ba, saboda ta san hakan Hanan ba ta son raini a rayuwarta. In ina ta fara tana rashin ina ta fara na rashin gaskiya a Ummi ta fahimci haka, amma da yake Hanan ranta har ya ɗan sosu shi yasa bata fahimci komai ba. Ummi ce ta ji kuma tana cewa, "Hanan, ki tashi ki je ki ji da kunnenki, kuma idan har da gaske ya faɗi haka ban ce ki raga mashi ba." Wuf Hanan ta miƙe, kwata-kwata ta mance 'yar alkunyar da take tun ɗazu, ta ce, "Ummi, bari in je in ɗauko maki tunda dai baya ci, in kawo maki ki cinye abinki." A guje Fa'iza ta afka ɗakin yayan nata ta yi maza ta yi mashi raɗa kafin Hanan ta iso, amma bai fahimci abin take faɗa mashi ba. Hanan ɗin ta iso ta shigo ɗakin. Kai tsaye Hanan ta nufi inda suka ajiye mashi kayayyakin ta fara tattara su. Fa'iza ta kalli yayan nata da ya gaza fahimtar abin da yake faruwa ta ce, "Ka hana ta yaya, wai kwashewa za ta yi wai don na ce ka ce ka ƙoshi, ni kuma da wasa nake mata dama don ta biyo ni." Hanan ta yi kasake tana sauraron Fa'iza, a nan take ta fahimci abin da Fa'iza ta yi mata, wato ingiza mai kantu ta yi mata don ta samu ta biyo ta ɗakin yayan nata. Duk kunya ta ji ta kama ta a nan inda take durƙushe. Kabir ya yi murmushin jin daɗin abin da Fa'izar ta yi, cikin dubara ya yi mata jinjina sannan ya ce, "Ko zo ki amshi taki tsarabar." Fa'iza ta matsa ta amshi kayanta da dama ya fiddo su gefe ɗaya. Cikin jin daɗi da nuna farin cikinta ta amshi kayan, sai da ta nufi ƙofar fita ɗakin ta tsaya ta jiyo ta kalli Hanan da ke durƙushe ta yi mata dariya har da gwalo. Hanan a durƙushe ta rasa abin da yake mata daɗi saboda kunyar da take ji. Kabir kuwa idan banda murmushi babu abin da zaka gani a fuskarsa. Rufe jakar da ke gabansa ya janye ta gefe ɗaya sannan ya mayar da dukkanin hankalin shi akan Hanan. Babu wani ragi ko raguwa a cikin kallon da yake mata. Muryar Hanan kaɗai yake ji a lokacin da yake Uganda, amma a zuciyar shi take mashi wani karatu a kanta. To yau kuma da take durƙushe a gaban shi sai yake jin sabon yanayi yana shiga cikin jinin jikin shi. Miƙewa ya tsam ya nufi inda Hanan ɗin take a tsugunne, shi ma ya ɗan durƙusa a gabanta ya ce, "Yanda durƙushin kika tunda durƙushin kika fi so, bari ni ma in taya ki." Hanan bata farga ba sai jin numfashin Kabir ta yi gab da ita yana ƙoƙarin matse ta. Wuf ta miƙe tsaye za ta nemi hanyar guduwa, ya yi caraf ya riƙe hannunta ya ce, "Ina zaki?" Jikinta ne ya ji ya fara rawa sai ya maza ya saki hannun nata. Dama shi ma ɗin ƙarfin hali ya yi wajen riƙe hannunta. Ƙara yunƙurin fita ta yi, ya ƙara zabura ya sha gabanta tare da tarbe inda za ta fita yana cewa, "Kada ki fita dan Allah Hanan, akwai wata magana da nake so mu yi." Hanan ta tsaya tana kallon shi, shi ma kallon idanuwanta ya rinƙa yi da suke a rufe cikin baƙin mayafi. Ƙasa ta yi da idanuwanta ta yi murmushi saboda sarai ta fahimce shi, shi ma na Fa'iza niƙab ɗin da ke fuskar ta yake kallo.
Bata farga ba, kawai ta ji ya zagaya hannun shi yana ƙoƙarin cire mata shi. Ƙoƙarin ƙwacewa ta fara yi, shi kuwa sai ya ja ta a jikin shi ya riƙe ta tukmau har sai da ya kwance ɗan ƙullun ya zare niƙab ɗin daga fuskarta. Gaba ɗaya ya ji wani shocking ya kama shi. Taga-taga ya yi maza ya ɗan matsa baya yana ƙoƙarin yana kallon ta cikin al'ajabi. Sannan kuma a zuciyarsa yana faɗar tsarki ya tabbata ga wanda ya yi wannan halittar. A yau idan da bai san mahaifin Hanan ba, da sai ya ce ko mutanen ɓoye ne suka kawo mashi ziyara. Ganin yadda Kabir ya firgita ya sa ta yi sauri ta fisgo niƙab ɗin za ta mayar a fuskarta. Ƙara riƙe niƙab ɗin ya yi ya hana ta ta mayar. Ganin haka sai kawai ta sunkuyar da kanta ƙasa tare da haɗa idanuwan hannuwanta wuri ɗaya ta riƙe tana murza su cikin jin kunya. Kabir bai yi tunanin komai ba ya ce, "Masha Allah Hanan, dole Abba ya sa ki riƙa rufe fuskarki." Hannunta ya ja zuwa gefen ɗan ƙaramin gadon shi ya zaunar da ita. Shi ma zaman ya yi a gabanta da yanda za su fuskanci juna yana cewa, "Tun ina Uganda nake son ganin ki Hanan, ashe abin da zan gani kenan." Ɗan numfasawa ya sannan ya ci gaba da cewa ce mata tamkar wanda ya zare, "Hanan, banda Abba akwai wanda ya taɓa ganin ki haka kamar yadda na ganki?" Hanan da kanta yake a sunkuye duk kunya ta dame ta, ta girgiza mashi kai alamar a'a. Wata muguwar ajiyar zuciya ya wanda har ya sa Hanan ta ɗago kyawawan idanuwanta ta kalle shi. Haɗa idanuwan da suka yi ya sa Kabir ya lumshe idanuwan shi ya shaƙi wata iska sannan ya buɗe yana wani irin murmushi ya ce, "Kina da tsananin kyau Hanan, ina son ki kasance tare da ni ko da yaushe ina kallon wannan kyakkyawar fuskar taki." Hannu ya sa ya shafi gefen fuskarta, tsam ta miƙe saboda ta fara gajiya da waɗannan 'yan taɓe-taɓen da Kabir ke mata. Yaya bari in tafi gida saboda na ga dare yana ƙara yi." Ɗan shiru Kabir ya yi saboda shi ba haka ya so ba. Idan da Hanan za ta biye mashi har a zaune zai iya kwana yana kallon fuskarta. Miƙewa ya tsaye yana shafar sumar kansa kamar wanda ya ɗan ji kunya ya ce, "Okay, mu je in raka ki." Wani sanyin daɗi Hanan ta ji. Kabir ya ɗauko kayan tsarabarta da ya sawo mata amma bai bata ba. Ya kalle ta ya ce, "Mu je in raka ki ɗin." Hanan tana gaba, Kabir yana biye da ita har ƙofar ɗakin mahaifiyarsa. Tsaye ta rasa yadda za ta shiga ɗakin saboda me Ummi za ta ce. Na farko ta tafi ta daɗe, sannan kuma yanzu ga shi Kabir yana biye da ita. Ƙila Ummin ta zargi wani abu a tsakaninsu. Fahimta haka Kabir ya yi, don haka sai ya yi murmushi ya ce, "Fa'iza ko ta yi bacci?" Ummi ta ce, "Ai kuwa bata daɗe da yin sa ba. Ina Hanan ɗin?" Hanan da ke laɓe a bayan Kabir cikin jin kunya ta ce, "Na'am Ummi, ga ni nan." Ummi ta ce, "Idan kika biye ma wannan yayan naku fa yau ba za ki bacci ba. Kuma abbanki ya aiko ba daɗewa na ce ga ki nan zuwa." Hanan ta ce, "To Ummi." Shahada kawai ta yi ta shige ɗakin ta ci gaba da cewa, "Ummi, bari in zo in tafi." Wajen katifar Fa'izar ta nufa tana duba ta don ta ga da gasken ta yi baccin ko. Kutawa ta yi sannan ta yi ƙasa da muryarta ta ce kawai. Ta ce ƙasa kasa kawai da ita. "Za mu haɗu gobe ni da ke ne." Mahaifiyar su Fa'iza ta ɗago daga kwanciyar da ta yi ta kalli Hanan ta ga niƙab ɗinta a hannu sai ta yi dariya ta ce, "Hanan, a yau dai an karya dokar Abba kenan." Hanan ita ma dariyar take yi ta ce, "Ummi, ai duk laifin Fa'iza ne." Ta kalli Fa'iza ta ɗan kuta. Mahaifiyar su Fa'iza ta yi murmushi irin nasu na manya ta ce, "Ki ƙyale ta, ke ma wata rana za ki rama." Murmushi Hanan ta yi saboda ba ƙaramin daɗi take ji ba idan Ummi tana nuna mata ƙauna tamkar 'ya'yan cikinta da ta haifa. Don wani lokacin ma sai ta goyi bayan ta ta hantari Fa'iza ɗin. Silifas ɗinta ta zura a ƙafarta ta ce, "Ummi, bari in tafi, sai da safe." A nan suka yi bankwana Hanan ta fito, kallo ɗaya ta yi wa hanyar ɗakin Yaya Kabir ta ga baya nan. Sai a cikin zuciyarta ta yi tsammanin ya koma cikin ɗakin shi. Don haka a cikin sanda ta nufi zauren gidan tare da fara addu'a a cikin zuciyarta saboda zauren yana da tsananin duhu. Har ta ci rabin zauren ta ji an sa hannu an jawo ta da ƙarfi. A firgice ta wantsala gami da wage baki za ta kwarara ihu saboda a zahirin gaskiya ta tsorata sosai. Wuf ya janyo ta a jikin shi gami da sanya hannu ya rufe bakinta ya ce, "Matsoraciya ni ne." Duk da ta gane yayansu ne Kabir amma jikinta bai daina rawa ba.
Ta ce, "Wallahi yaya, ka tsoratar da ni." Wayarsa ya kunna torch light ɗin jikinta ya haska fuskar ta, ya ce, "Sorry please, I'm really sorry. Ban san kina da tsoro haka ba." Hanan ta ɗan gyaɗa mashi kanta, ta ɗan numfasa, sai a lokacin ta fahimci ashe a jikin Kabir take har yanzu. Don haka zara jikinta ta yi, ta matsa kaɗan gefen shi ta ce, "Don Allah mu je ka raka ni, dama zauren gidan nan tsoro yake bani." Kabir ya murmushi, ya sa hannu ya riƙo hannunta yana cewa, "Matso nan don kada wani abu ya kama ki." Hanan da yake ta riga ta tsorata, haka nan ta yarda ta bar masa hannun ya riƙe suka nufi gidansu. Bai sake ta ba har sai da suka zo dab da shiga gidan su Hanan ɗin, sannan ya miƙa mata tsarabarta da ke riƙe a gudan hannun shi. A hankali ya zame ɗayan hannun da ke riƙe da ita cikin wata siga kamar bai so sakin hannun nata ba. To masu sauraro, duka ina tunani a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban yadda abin zai kaya, kuma sannan za mu ji menene zai faru a cikin wannan labari, saboda akwai sarƙaƙiya, akwai abubuwa a cikinsa. Sai idan Allah ya kai mu, ni Mama Hanifa nake muku ban kwana, sai da safe.